Murya na rawa na shiga faɗa mata abin da ya faru. Mama Fulani kuka take yi sosai tana girgiza kanta, gaba ɗayanmu hankalinmu ya tashi. Muka shiga rarrashinta muna ba ta haƙuri, da ƙyar muka samu ta yi shiru. Hannuna ta riƙe ƙam a cikin nata ta ce, "Sumayya, ke ‘'yar halak ce, kuma kin cancanci komai a gurina." Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbali. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Jama'ar da ke gurin duk suka bi bayanmu da kallo, domin da yawa daga cikinsu sun ɗauka ba za ta dawo da rai da ƙafafunta ba, sakamakon yadda suka ga an fita da ita jina-jina cikin jini. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 58. Zaune muka same ta a kan kilishi da carbi a hannunta tana lazimi. Muka shiga falon ɗauke da sallama a bakinmu. Zamanta ta gyara ta amsa sallamar tamu, ta tsira mana idanu tana kallon mu. Fuskarta kaɗai ta isa ta nuna maka cewa ta ji daɗin ganin mu tare. Cikin sanyin jiki nake tafiya kaina a sunkuye, shi kuwa tuntuni har ya ƙarasa gurin da take, ya samu guri ya zauna suna gaisawa. Gurfana na yi a gabanta kawai na ji ta janwo ni ta rungume kam a jikinta. Sai saukar hawayenta na ji a bayana, kawai sai na ji nima zuciyata ta karye, hawaye na neman ƙoƙarin kuɓuce min. Cikin rarrashi ya ce, "Mama, don Allah ki daina kuka. Ai ga ta nan da ranta, bata mutu ba kamar yadda Modibo ya yi ƙoƙarin kashe ta da duka." Cikin sauri ta ɗago tana kallonsa da mamakin furcinsa. Kansa ya ɗaga mata yana so ya tabbatar mata da gaskiyar maganarsa. A sanyaye ta ɗago ne tana kallon fuskata, cikin alhini ta ɗora hannunta a saman raunin da ke goshina. Murya na rawa ta ce, "Sumayya, sannu kin ji ko?" Kai na ɗaga mata cikin ƙoƙarin danne damuwar da take damuna. Na ce, "Mama, ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai sake faruwa da ni, insha Allah. Dukkanin mai nufinmu da sharri zai koma kansa." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Sumayya, jiya da ƙyar na bacci sakamakon wannan tashin hankalin da ya faru. Shin wai suwaye suka yi ƙoƙarin halakar da ke?" Shiru na na sunkuyar da kaina ƙasa. Ta ɗaga kai tana kallonsa domin ƙarin bayani. Yarima Ali ya ce, "Mama, kamar dai yadda na faɗa miki da farko, Modibba ne shi shi kaɗai ya nemi ya halakar da ita don kawai ta ƙi bin umarninsa." Cike da mamaki mai tsanani take kallonsa ta ce, "Ni kuwa wannan al'amarin ya matuƙar bani mamaki. Sumayya, mai Modibbo ke buƙatar ki masa wanda kika gagara yi, har ya kai ga ɗaukan matakin ɗaukan dutsen wuta ya buga miki a kai?" Murya na rawa na shiga faɗa mata abin da ya faru. Mama Fulani kuka take yi sosai tana girgiza kanta, gaba ɗayanmu hankalinmu ya tashi. Muka shiga rarrashinta muna ba ta haƙuri, da ƙyar muka samu ta yi shiru. Hannuna ta riƙe ƙam a cikin nata ta ce, "Sumayya, ke ‘yar halak ce, kuma kin cancanci komai a gurina. Hakika kina ɗaya daga cikin mutanen da ba zan taɓa mantawa da su a rayuwata ba. A tarihin rayuwata ba zan taɓa mantawa da ke ba, Sumayya. Sumayya, kina da gaskiya da riƙon amana, kuma kin riƙe amanar da na baki. Duk rintsi duk wuya kina ƙoƙarin kare lafiyar gudan jinina. Ni kuwa me zan yi miki a duniya wanda zai burge ki?" Ta ƙarasa maganar tana rintse hannuna a cikin nata. Murmushi na yi a sanye na ce, "Ranki daɗe. Wallahi ban yi wannan aikin domin ki biya ni ba. Duk abin da na yi a kan Yarima, na yi ne saboda Allah da manzansa. Mama, wallahi ba na buƙatar komai a gurinki." Murmushi Mama Fulani ta yi tana kallona ta ce, "Sumayya, babu macen da ta dace da babana sai ke. Ina roƙon alfarma a gurinki, don Allah ki aure shi.
Domin ki ci gaba da kula da shi. Kaina na sunkuyar ƙasa, gabana na faɗuwa. Ina jin sa ya ce, "Mama, ki kwantar da hankalinki, ni ma dama hukuncin da na yanke kenan. Zan aure ta saboda kyawawan halinta da kuma tsayayyarta a kaina. Sannan kuma zan aure ta ne domin ta kuɓuta daga hannun masu farauta. Tunda sun yi iya bakin ƙoƙarinsu don su ga bayana, amma Allah bai nufa ba. Wannan dalilin ne sa suka dawo kanta, saboda ita ce garkuwata. Idan suka kashe ta, suna ganin buƙatarsu za ta biya a kaina." Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfin gaske kafin daga bisani ya ci gaba da cewa, "Mama, na riga na yanke hukunci akan Modibbo. Sai dai duk abin da zai faru ya faru, domin na riga na shaidawa ACP dukkanin abin da ke faruwa. Da haka kuma ACP ya tabbatar min da cewa za su je har gurin aikinsa su kama shi. Kuma na ce a yi bincike mai tsanani a kansa, dole sai ya tabbatar mana da gaskiyar lamari." Fulani shiru ta yi tana nisawa kafin ta ce, "Babana, ba zan hana ka ka ɗauki mataki a kan wannan al'amari ba. Idan ya kasance da sa hannun Modibbo a faruwar wannan lamari, to duk matakin da hukuma ta ɗauka a kansa daidai ne. Saboda haka yanzu zan sa a je fada a sanar da mahaifinka, ya zo shi da ‘'yan uwan nasa a zauna a yi magana." Gyaɗa kansa ya ce, "Hakan ya yi, yana da kyau kowa ya san cewa Modibbo shine wake ɗaya a cikinmu. Ke Sumayya, ki natsu sosai, duk wani abu da kika san ya faru ki yi bayani yadda kowa zai fahimta." Kai na ɗaga masa, gabana na wata iriyar muguwar faɗuwa. Mama Fulani wayarta ta ɗaga ta kirawo Jakadiya. Bayan isowar Jakadiya ta shaida mata maza ta je fada ta shaidawa mai martaba tana son yin magana da shi da ‘'yan uwansa su Waziri. Jakadiya da sauri ta amsa tare da miƙewa ta fita daga falon. Bayan fitar Jakadiya daga falon, Yarima Ali ya kalli mahaifiyarsa a natse ya ce mata, "Mama, ina buƙatar yarinyar nan ta zauna a gurinki. Ba na so ta sake komawa sashen su har abada. Har abada Sumayya ta bar gurin, sai dai ta ji da niyyar gaida iyayenta." Marmashi Mama Fulani ta yi ta ce, "Babu damuwa babana. Sumayya za ta zauna a gurina har zuwa lokacin da za a ɗaura muku aure." Ya ce, "To na gode ƙwarai da gaske mamana." Falon ne ya shiru na ɗan wani lokaci, kowa na saƙe-saƙe a cikin zuciyarsa. Ni dai gaba ɗaya hankalina a tashe yake. Ina tsoro abin da zai biyo baya da kuma abin da zai faru idan jama'a suka shaida cewa Modibbo shine yake farautar ɗan uwansa. Shin idan kowa ya yarda, iyayensa za su yarda kuwa? Wace irin fahimta za su yi min? Shigowarsu falon ne ya sa hankalina ya dawo daidai, lokaci guda na shiga natsuwata, kaina a ƙasa na gaishe su. Mai martaba ya dinga kallona yana girgiza kansa. A nutse ya kalli yaron nasa tare da faɗin, "Ina fatan yarinyar nan bata haɗu da wata matsala ba." Yarima Ali ya ce, "Ranka shi daɗe. Allah ya taƙaita bata haɗu da wani rauni mai muni ba. Amma haƙiƙa wanda ya aikata mata wannan mugun abu ranta ya so ya ɗauka." Waziri ya ce, "Subhanallahi, washin ke Sumayya, ya aka yi wannan mugun abin ya faru da ke? Muna so ki mana bayanin komai." Mama Fulani ta ce, "Eh, ai dama shine abin da ya sa na aika na ce ku zo dukanku. Domin tuntuni mu ta riga ta yi mana bayani kuma mun gamsu. Mun yarda cewa yarinyar nan ba za ta ƙirƙiri ƙarya ba domin ta ɗora wa wani sharri ba." Mama Fulani ta ci gaba da cewa, "A gaskiya idan kuka ji wanda ya aikata ma wannan yarinyar wannan mummunan al'amari, to haƙiƙa na tabbata za ku yi mamaki sosai. Amma ina so kafin yarinyar nan ta fara bayani, mai martaba ya ba da umarnin kiran iyalan 'yan uwansa." Mai martaba ya ce, "Fulani, maganarki ta yi ma'ana sosai. Yana da kyau a ce kafin ta fara bayani, Uwaila na gurin nan. Yana kuma da kyau a ce Hajiya Ƙarama tana gurin nan. Yana kuma da kyau a ce Hajiya Kubra tana gurin tare da Falmata, domin kowa ya ji bayanin da wannan yarinya za ta yi." Gaba ɗayansu suka aminta da wannan shawara ta Mama Fulani. Da sauri Mama Fulani ta kirawo Jakadiya tare da aikata ta je kowane sashe ta shaida musu cewa mai martaba na kiransu domin a tattauna wata muhimmiyar magana.
Jakadiya da sauri ta tafi cika umarni. Shiru falon ya yi bayan kowa ya hallara. Mai martaba ya kalle ni a nutse tare da faɗin, "Ke muke saurare, Sumayya. Muna so mu ji komai daga bakinki." Ajiyar zuciya na sauke a hankali, na ɗago da kaina na kalle su. Sai na ga dukkaninsu sun zuba min idanu. Alamunsu ya nuna cewa dukansu ne suke saurare. Kaina na sunkuyar cikin natsuwa na soma magana. "Ƙarya kike, munafuka." Hajiya ƙarama ce ta katse ni tana wani irin huci. Miƙewa tsaye ta yi tana nuna ni da hannu. "Ƙarya kike, munafuka algunguma, ki ce Modibo shine wake ɗaya ɓata gari a cikin masarauta. Mai magajin sarki ya tarewa Modibo da har zai kashe shi." Mai martaba ya buga mata tsawa. Mijinta Ciroma shine ya zaunar da ita, gumi sai karyo masa yake. Hajiya Karima ta koma ta zauna sai famar muzurai take. Idanuwanta sun yi jajir saboda tsabar tsananin tashin hankali. To har sai da kowa ya sami natsuwa kafin daga bisani mai martaba ya bani umarni da na ci gaba da maganata. Na ci gaba da cewa, "Ranka ya daɗe. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, wannan maganar da na faɗa ba ƙarya ba ce. Modibo shi ne ya tare ni cikin dare bayan na fito daga sashen Yarima. Ya umarce ni da na karɓi magani, lallai yana so na zuba wa Yarima a lemo. Ya kuma tabbatar min da cewa matuƙar na sake lalata musu aiki akan Yarima Ali, to sai ya kashe ni. To ko da na karɓi maganin daga hannunsa, sai na kunce maganin na watsa masa a fuskarsa. Na kuma tabbatar masa da cewa ni ba za a haɗa baki da ni a kashe mai rai ba. To bayan faruwar wannan al'amari, ko kafin na yi wani yunƙuri, ya ɗauki wani dutsen wuta da yake gurin ya taɗiyo ƙafafuna, nan take na faɗi a gurin. Ya dinga buga min a kaina ina karewa da hannuna. Sawun tafiyar mutane ne ya sa shi ya jefar da dutsen a gurin, ya gudu ya bar gurin. To ni tun daga wannan lokaci ban san inda kaina yake ba." Mai martaba ya shiru yana girgiza kansa. Gaba ɗaya yanayin fuskarsa ta sauya da zallar ɓacin rai. Ya kalle ni a natse ya ce, "Sumayya, ko da baki rantsuwa da Allah da manzansa ba, na tabbata ba za ki taɓa zama ki shirya wannan maganar ba. Tabbas ni na amince da maganar ki. Modibo zai iya aikata wannan al'amari saboda wata manufa tashi ta daban." Mai martaba ya juya ya dubi su Waziri waɗanda duk fuskokinsu sun nuna alamun alhini da tashin hankali mai tsanani. Musamman Ciroma wanda duk ya biye muzanta a gurin. Sai gumi yake famar ketawa, gaba ɗaya idanuwansa sun juya sun kaɗu sun yi jajir saboda tsabar tashin hankali. Mai martaba ya ce, "Ina so gaba ɗayanku ku amince da maganar yarinyar. Kada wanda ya sake kokwanto a cikin maganar yarinyar nan. Sumayya ni na amince da cewa ba za ta taɓa yi wa Modibo ƙarya ba. Sannan kuma ina so dukkaninku ku kau da kai akan irin hukuncin da zan yanke a kansa, matuƙar hukuma ta tabbatar mana da gaskiyar magana a kansa." Hajiya Karima ta fashe da wani irin matsanancin kuka mai tsima zuciya ta ce, "Ranka ya daɗe. Ina so ka tsaya ka nisa tukuna ka yi bincike akan wannan al'amari. Wallahi na tabbata Modibo ba zai taɓa aikata wannan mummunan aikin ba. A duniya mai magajin sarki ya masa da zai kashe shi? Ranka daɗe, ka duba maganata." Mai martaba ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, Karima. Kamar yadda na faɗa miki, kamar kuma yadda magajin sarki ya shaida mana cewa a yanzu haka Modibo na hannun hukuma. To ba za mu taɓa yanke hukunci ba har sai mun tabbatar da gaskiyar magana akan maganar da wannan yarinya ta faɗa. Saboda haka ki daina kuka kina tashin hankalinki. Dole ne masarauta ta nuna fushinta akan abin da ya aikata." Da bakin zaninta ta face hanci ta kalli magajin sarki, murya na rawa ta ce, "Ali, don Allah ka yi haƙuri da wannan al'amari. Kada ba ka manta Modibo ɗan uwanka ne, tare kuka taso, kuna ƙaunar junanku. Idan bincike ya tabbatar da gaskiya a kansa, to ka yafe masa abin da ya aikata maka." Yarima Ali ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri. Wallahi idan ni Modibo ya buga wa dutse ya fitar min da jini, zan iya ƙyale shi saboda dangantakar da take tsakanina da shi. Amma ki sani ba zan iya haƙurin ganin ya fitarwa da wannan baiwar Allah jini in ƙyale shi ba. Haƙiƙanin gaskiya sai na bi kadin jininta da ya fitar mata.
Falon ya yi shiru, kowa na mamakin maganarsa. Ya kalli mahaifinsa a natse ya ce, "Ranka ya daɗe. Wannan yarinyar Sumayya na yi alkawarin aurenta a cikin satin nan. A cikin satin nan nake so a ɗaura min aure da ita. Ina so dukanku ku sa min albarka a cikin aurena da ita." Mai martaba da waziri fuskokinsu suka faɗaɗa da fara'a, suka rinƙa fatan alkhairi a cikin al'amarin. Ciroma da Galadima kadaran kadahan suka yi magana akan al'amarin. Ita kuwa Hajiya Karima zafi biyu ne ya haɗe mata. Yarima Ali zai auri baiwa kafin ya auri ɗiyarta. Sannan kuma gashi ya sa an kulle mata ɗanta gudan jininta Modibo. Rai a mugun ɓace ta tashi ta miƙe ta fita daga gurin. Dukkaninsu suka bi ta da kallo suna mamaki tare da girgiza kai. Hajiya Huwaila da yake tana da wayo da siyasa, kwata-kwata bata nuna wani alamu da zai nuna bakinsu ɗaya da Modibbo ba. Cikin nuna farin ciki take yin fatan alkhairi. Ɗauke da fara'a mai yalwa a kan fuskarta ta fita ta bar gurin. Ciroma kuwa ya jima yana jajanta al'amarin kafin ya mayar da komai ba komai ba a zahiri kenan. Amma kuwa a baɗini shi kaɗai ya san abin da ya ƙudurta. Ya kalli magajin sarki tare da faɗin, "Ina yi maka fatan alkhairi a rayuwarka, sannan kuma ina mai baka haƙuri a bisa wannan al'amari da ya faru tsakaninka da ɗan uwanka." Ta bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Mu kuma miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko daga na ɗaya har zuwa na biyar. Sadiya ke da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya, kashi na 57. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Husaina Muhammad ke da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya, kashi na 57. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Abdallah ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya, kashi na 57. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Zulaihat Abdullahi ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya, kashi na 57. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashidar Abubakar Abubakar ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya, kashi na 57. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna miƙa godiya kuma ga waɗanda suka yi mana kwamen tun daga na shida har zuwa ƙarshen kwamen, da ma waɗanda ba su yi kwamen ɗin ba, da wanda suka yi mana liking da kuma sharing. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu ta Algaita Media. Muna ƙara tallata muku sabuwar tashar mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.